Babu lokacin da nake samun kwarjini da confidence cewa Atiku zai yi winning zaɓen 2027 kamar wannan lokacin. Duk mutanen da ga cewa suna fita daga cikin Atiku Abubakar yanzu, alaman cewa lokaci ne ya yi. Wayannan mutanen ba masu soyayyan Atiku Abubakar na gaskiya ba ne. Saboda abin da ake ba su a baya shi yasa suke son Atiku Abubakar. Temporary soyayya ne, ba permanent soyayya ba ne. Duk lokacin da za ka yi nasara, to mutanen da ba sa son ka saboda Allah za ga sun fara fita a jikinka. Na gaskiya, na haƙiƙa kuma za ga suna nan. Daman su ba wai suna son ka saboda abin da kake ba su ba ne. A'a, suna son ka ne saboda genuine love, soyayya na haƙiƙa, ba soyayya na fake ba. A baya za ku iya tunanin cewa Atiku Abubakar ya yi kuskure kamar yadda ɗan adam yake kuskure, cewa za a gani mutanen da suke son Atiku Abubakar na gaskiya ba su samu sun shiga jikin Atiku Abubakar ba. Amma wanda kuma suke jikinsa ba na gaskiya ba su ne wanda ake ba su wani abu. To kuma saboda wannan abun da ake ba su shi yasa suke tare da Atiku. Amma yanzu Atiku ya gyara siyasansa 100%. Wayannan mutane a hankali a hankali suna fita daga gare shi suna komawa ruling party. Ba don komai ba shine duk soyayyan da sai an baka wani abu ka so mutum, to wannan ba soyayya ba ne, soyayya ne na wucin gadi. Wata rana zai fito da asalin halin shi. Wannan shine idan kuka iya tunawa, haka ya faru da Buhari. Buhari akwai wanda suke munafurtansa, amma lokacin da nasara ya zo sai kaga halinsa ya fito, aka gane su, aka tsame su. Bayan an tsame su, nasara ya zo kenan. To haka ma Atiku Abubakar. Wayannan mutanen da ga suke fita jikin Atiku Abubakar suna komawa APC ba don komai ba ne, daman sun zo saboda kuɗi ne. To suka ga ba a ba su kuɗi ba, sai suka bar gun, sai suka koma ruling party saboda suna tunanin cewa daman Bola Tinubu ba a son shi. Kuɗinsa ake so. Shi ɗin ma inda baya raba kuɗi, mutane za su fita su koma wani wuri, saboda su sun ɗauki siyasa kasuwanci ne, ba sun ɗauki siyasa 'yanci ba ne kamar yadda mu muka ɗauka. Har ga Allah ina gaya muku cewa ina da dalili na masu yawa wanda nake son Atiku Abubakar. Ba kuɗi ake bani ba, amma ina son sa ne saboda wayansu kyawawan halin da yake da shi. Na farko, ba shi da ƙabilanci. He is a pan Nigeria. Idan ka je gidansa, ba yawanci wanda suke tare da shi ba asalin mutane ba ne wanda suka fito daga state ɗaya. Mutane ne wanda suke da ga mutumin Anambra, mutumin Kano, mutumin Kebbi, mutumin Sokoto, duka gashi nan, every tribe gashi nan. Shi baya duba yare, baya duba inda ka fito, kowa nasa ne. To wannan shine ake nufi one of the qualities na leadership, shine mutum ya so ka ba tare da ya gane inda ka fito ba. Wannan shine soyayya na haƙiƙa. Ni I believe cewa idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai treating ɗin mutane equally ba tare da ƙabilanci ko kuma nuna cewa wannan nawa ne ya fi wane. To kun ga qualities na shugaba? Wannan na farko kenan. Na biyu shine yana da zeal, yana da capacity, shine yana so ya improve Nigeria economic. Saboda me? Shi kullum Atiku he believe cewa mutane su samu aiki, a creating ɗin kamfanoni wanda mutane za su samu aiki, saboda me? Raɗaɗin da suke fama da shi ya ragu. Ya yi shi mun gani. Yana da kamfanoni da yawa, daga mutane 6,000, 5,000, 3,000 suna kamfanin suna samun aiki. So alaman cewa idan ya zama shugaba, mutanen da suke fama da rashin aikin yi za a rage a Najeriya. A cikin kashi 10 za a rage kashi 7. To irin wannan shugaban muke fama muke buƙatar shi. Wannan na biyu kenan. Na uku shine lokacin da yake vice president nan an yi irin wannan rashin tsaro, amma bai wuce sati, bai wuce wata ɗaya ba suka yi magance wannan abu. An yi shi a Jos sun magance shi, an yi shi a Zaki Biam sun magance shi, an yi shi a wurare da yawa sun magance shi. So we believe cewa idan sun iya yi a gwamnatinsu, zai iya yi idan ya samu dama. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muke son shi, muke ƙaunansa, saboda me? Yana da zuciya mai kyau towards Nigeria. Idan kun ba su dama, zai delivery. So I believe cewa wannan lokacin Atiku Abubakar ne, kuma in Allah ya yarda zai yi nasara a 2027. Wannan shine fatanmu. Muna fatan cewa mutanen da ba su fahimce shi ba su gane cewa yana da manufa mai kyau wa ƙasar nan. Yana da manifesto. Mutum ne wanda ya yi creating ɗin manifesto cewa me zai yi wa mutane, musamman mutanen arewacin Najeriya, mutanen Najeriya, me zai yi musu. Yana da abubuwa da yawa da ya shirya wanda yake so ya yi mutane arewacin Najeriya.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shi gaba ɗaya. Amin summa amin.